Wannan kasuwa da Allah ya ce zai nuna wa mutane, ita ma ƙa'ida ta farko da za ka cika, Allah ya ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah. Jama'a, muna ji? Wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi a tafarkin Allah, ku yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah, don ɗaga addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kayukanku. Wannan shine kasuwa. Ka ba da kanka ma addinin Allah, ka ba da dukiyarka ma addinin Allah. Shi kuma Allah ya ce zai fanshi rankan da dukiyarkan da gidan aljanna. Inna Allah ashtara minal mu'minina.
الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Wa man awfa bi ahdihi min Allah.
ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya saya a wajen mu'mini. Allah mai ka saya? Ya ce rayukansu da dukiyarsu. Duk rai na mumini, Allah ya ce in za ka sayar, Allah ya ce zan saya. Dukiya ta mumini, Allah ya ce in za ka sayar mini, Allah ya ce zan saya. Kamar wani ne ya ce, to Allah, kai da me za ka biya mu? Allah ya ce bi anna lahumul janna. Allah ya ce zan biya da aljanna. Ciniki yayi ko bai ba? Yayi, yayi. Inna Allah ashtara minal mu'minina, Allah ya fansa, ya saya a wajen mu'minai, anfusahum wa amwalahum, anfusahum wa amwalahum, rayukansu da kuma dukiyarsu. Ran zai ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, ga abin da za a yi, ga abin da ba yi so. Kai naka bi ne. Shine ma'anan bawan Allah. Bawan Allah ai bawa ne a wajen mahaliccinsa. To bawa kuma yana da zaɓi a gun mahaliccinsa? To zai ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. Tsakiyar dare sai ce tashi ka yi sallah, sai ka tashi ka yi. Lokaci kaza sai ya ce ka yi kaza, sai ka yi. Dukiyarka, Allah ya ce ita ma na saya idan ka sayar mun. Sai ya nuna maka inda za ka saka dukiyar. In ka saka, Allah da me za ka biya mu? Ya ce bi anna lahumul janna. Allah ya ce zan biya da aljanna. Yukatiluna fi sabilillah, Allah ya ce za su yi yaƙi a tafarkin Allah don kalmar Allah ta ɗaukaka. Fa yaqtuluna wa yuqtalun, za su kashe, za a kashe su. Wa'adan alaihi haqqan fit taurati wal injili wal qur'an. Allah ya ce wannan kuma alkawari ne na gaskiya. Allah ya tallata wannan kasuwancin a cikin Attaura, Allah ya tallata wannan kasuwancin a cikin Linjila. Allah ya ce kuma ga tallan mun kawo muku a cikin Alqur'ani. Wa man aufa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce ku gwada ku ga cika aiki, shin akwai wanda ya fi Allah cika alkawari? Kai ma in kana da kima ba za ka warware alkawari ba, balle Allah. Wa man aufa bi ahdihi min Allah. Allah ce shin wa ya kai Allah cika alkawari idan an ɗauka? Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Allah ce ku yi farin ciki, ku yi murna da wannan ciniki da kuka kulla da Allah. Wa zalika huwa al-fawzul azim. Allah ce shiga wannan kasuwancin shine babban rabo. Allah sai ya ce to ciniki kasuwancin da zan nuna muku, tu'minuna billahi, ku zam kuna masu imani da Allah, wa tujahiduna fi sabilillahi, ku zam kuna yaƙi, kuna aiki, kuna hidima wa addini a tafarkin Allah don ci gaban addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyarku, wa anfusikum, da kawunanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ce wannan kasuwan ita ce mafi alkhairi gare ku inda kun sani. Allah ce da kun shiga wannan kasuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce kullun nasi yagdu. Annabi ya ce duk dan adam yana sammako. Yadda kaga ake sammakon tafiya ofis, ko sammakon tafiya gona, ko sammakon tafiya kasuwa, Annabi ya ce kullun nasi yagdu, kowa yana buga sammako. Faba'i'un nafsahu. Annabi ya ce wani zai je ya sai da kansa, ɗa ne ‘yantacce, Zai je ya sai da kansa wa azabar Allah. Eh, famu'tiquha, wani kuma zai yi sammako ya fanso kansa, shi kuma ya halaka, ran ta shiga halin ɗaiɗaita. Famu'tiquha, shi kuma in yayi sammakon sai ya je ya ento kansa, au mubiquha, wani kuma sai ya je ya halakar da kansa. Duk wayewan gari sammakon da ake yi, Annabi ya ce abin da ake kenan. Wani sammakon da zai yi haram zai je ya ci, wani sammakon da zai yi sata zai je yi, wani sammakon da zai yi fashi da makami zai je, wani sammakon da zai yi cin hanci zai je ya karɓa, wani sammakon da zai yi yardan Allah zai je nema. Annabi ya ce kowa na sammako, kowa na fita, amma kowa da abin da yakan yi na kasuwanci. Wani yakan sai da kansa, yakan sai da kansa, ya sai da addinin sai sai da lahirarsa. Ga zaɓi, ko Allah da manzon Allah ko kuma duniya, sai ya ɗauki duniya ya bar Allah da manzon Allah. Wani kuma ya sayar, Annabi ya ce zai je ya fanso kansa. Wani kuma fitansan kenan karon farko, zai je ya halakar da kansa. To kasuwa dai dole ka yi, ko ka sayi aljanna ko ka sayi wuta. In ma baka shiga wannan kasuwar da Allah ya ce a shiga ba, to za ka shiga waccan. Ai akwai waɗanda za ka ji Allah na faɗa a ƙur'ani, ula'ikal ladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil magfira.
الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Allah ya ce ula'ikal ladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Allah ya ce ga waɗansu 'yan kasuwa, Allah ya ce sun ba da shiriya sun siyo bata, wal azaba bil magfira, sun ba da gafaran Allah da rahamar Allah, an ba su azaban Allah. Allah ya ce fama asbarhum ala nar. Allah ya ce kai suna da haƙuri na jure wuta. Wuta ka yi ciniki, Allah ya ce ka saya. Allah ya ce fama asbarhum ala nar. Me yayi haƙuri irin haƙurin waɗannan mutane akan wuta? To wutan wasa ne ko da gaske? Da gaske ne. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Allah ya ce da shiriya a hannunsu sai suka ba da shiriyar, sai suka karɓo bata. Wal azaba bil magfira, gafaran Allah, rahamar Allah, sai suka miƙa, sai aka ba su azabar Allah. Allah ya ce amma mutanen nan suna da haƙurin shiga wuta. A wani ku ya ce ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Allah ce ga waɗansu 'yan kasuwan su kuma lahira suka bayar, aka ba su duniya. Saboda haka Allah ce in an je lahira ba sassauci a wajen azabtar da su, domin ciniki aka yi suka saya. To wannan ka'idan cinikin dole za ka shiga, ko ka shiga sayo duniya da lahirarka, ko ka shiga sayan wuta da rahamar Allah, ko ka shiga sayan azabar Allah da gafarar Allah, ko ka shiga sayan bata da kuma shiriya, ko kuma ka shiga wannan kasuwa dukiyarka da kanka a biya ka da aljanna. Kaga zaɓi ya rage maka, zaɓi ya rage maka. Amma duk abin da aka yi musayansa, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi a gaban Allah ranar alkiyama, a cikin hisabi da za a mishi akwai tambayoyin da Allah zai mishi. Kuɗinsa inda ya kashe, Allah zai tambaye shi a ina ka samu, a ina ka kashe. Kuɗin da mutum ya ɗauka ya ba makaruwa, Allah zai tambaye shi, ce mishi kuɗin me ka bata? Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? Ita za a tambaye ta kuɗin me kika karɓa? Cewa yayi inda ka samu za a tambaya, inda ka kashe za a tambaya. Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? To kaga mutum shi zai cinikin abin da yake so da kansa. Allah ya samu dace. Allah ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku, Allah ya ce inda kun sani. Yaghfir lakum dhunubakum. Idan kun shiga wannan kasuwan, Allah zai gafarta muku zunubanku. A ce ga wata kasuwa, ɗaya daga cikin ribar da ake ci a kasuwar kana ƙullata, duk laifin da ka yi wa Allah, Allah zai yafe ma. Wannan kasuwa ta yi, kuma ba za ka gane ta yi ba sai ran da za ka bar duniya.